قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau muna Litinin 6 ga watan Ramadan, hijira 1446 da 7 miladiya, wanda ya daidai da 23 ga watan 23 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. Darasinmu na tafsiri wannan shine zama na shida, kuma muna cikin Suratul Ma'ida kamar yadda aka sani. Wannan ayoyi da aka ja su ne inda za mu tashi. A duk da muna magana mun kwana tsakiyar karatu jiya, wato Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Muna magana akan wannan ayar, wato karatukan da suke cikin waɗannan aya muhimmai. Mun yi magana akan wato hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah ya haramta muku binne ‘ya'ya mata, wa mana'an wahati. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana muku ku hana abu, ku hana ku kuma ku ce a baku, man'an wahati kenan. Sannan wa kariha lakum thalathan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyan muku abu guda uku. Ƙila wa ƙala, ya ƙi muku kace nace, wa kasarata su'ali, da yawan tambaya, wa ida'atal mali, da kuma tozarta dukiya. Dan lallaba a sa haka ko saboda ya fara. To muka ce malamai da yawa sun ce kasarata su'ali ɗin nan shine at-takthiru min as-su'ali fil masail al-fiqhiyyati tanaddu'an, wato yawaita tambaya cikin mas'aloli na fiqhu tanaddu'an, wato dan tanaddu'i, wato irin tambayoyi na ƙure, irin tambayoyi na musu, irin tambayoyi na jayayya. Saboda haka da kuma kallafawa kai abin da bai sauka ba, bai faru ba, a yi ta tambayoyi a kansu. Salaf suna ƙin haka, suna ganin hakan yana daga cikin taklifi. Suna cewa idan mas'ala ta sauka, wani abu ya faru wanda ake da buƙata a san meye matsayinsa a addini, to wifiqal mas'ulu laha, wanda aka tambaya akan wannan mas'ala kuma dama ahali ne na ya ba da fatawar, to Allah sai ya yi masa tawfiƙi, ya haska masa, ya ba da amsar da ta dace. Imamu Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na riski ahalin wannan gari ba su da wani ilimi in ba ilimin Alƙur'ani da ilimin sunna ba. Idan wata mas'ala ta faru, Ta zo wadda ba a san me hukuncinta ba, to sarki ko shugaba sai ya tara malamai a fada ya ce su zo, ya ce musu to ga abu kaza da ya zo, me ya kamata a yi? To abin da suka yi ittifaki a kansa an fazahu, to shi sarki zai zartar. Ce to shikenan malamai duk ga abu kaza ya taso, me za a ce? Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, har ƙarshe a haɗu akan abu ƙwaya ɗaya. To sarki sai ya ce wannan shine abin da za a yi aiki da shi. Ina ba ta fahimta. Kuma duk sanda ake so a yi wa addinin musulunci gata a guri, to abin da za a yi mai ke. Amma aka bar ƙofar fatawa a buɗe, wancan ya yakuto fatawar waccan mazhabar, wannan ya ɗauko waccan, wannan ya ɗauko wannan, wannan ya zo ya ce maka wai kana yin sallar asham, ka zo baka sami isha ba, ana yin asham ka ware kai jam'i, wannan ba daidai ba ne, ba a yin jam'i biyu ana yin sallah, a'a ka bi mai asham ɗin, alabashi in suka yi raka'a biyu suka sallame sai ka tashi ka ciko. An fahimta? Wannan ya zo ya baka wannan fatawar wannan, to wannan yana nuna a ƙasa addini bai da gata ke. An fahimta? Idan mutum ya isa mana a bashi limanci a Saudiya ya je ya yi musu karatun warshu, ya gani in ba ranar za a cire shi ba. Warshu fa ba kowa musu suke ba daidai ba ne, sun yadda daidai ne daga annabi yake sallallahu alaihi wannan nau'in karatun, sun yadda ba sa musu, amma ba su yadda a kawo musu rarrabuwa ba. Saboda haka kowa dole yi karatun Hafsu. Idan ka je Maroko kuma a baka limanci kai musu Hafsu ka gani, shi ma ba za ka ƙara yi ba. Warshu za ka yi. Kai Maroko ko rubutu kai ba na warshu ba ma ba za a karanta ba. In dai rubutun gwamnati ne, kai wa gwamnati wasiƙa ka kawo rubutu, kai musu rubutu ba irin na warshu ba, to ba za a karanta ba. Saboda me? Saboda a haɗu a matsaya ƙwaya ɗaya. A karatu, shin karatun warshu ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ruwayar warshu ta inganta? Eh, ta inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan mu mun ɗauke ta, mun yadda da shauran ruwayoyin da ƙira'o'in, mun yadda duk gaskiya ne, amma ita wannan ita kaɗai za a yi mana. A mazahib na Ahlus sunna wal jama'a, Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya da Hanafiya, shin dukkaninsu ingantattu ne, mazhabobi ne ingantattu? Eh, mazhabobi ne ingantattu. Akwai shauran mazahibu, amma me yasa waɗannan mazhabobin suka fi kowanne bayyana? Saboda almajiran waɗannan mazhabobin sun tsaya sun wa mazhabar aiki, sun tsaya sun harrare mazhabar, sun yi ƙoƙarin mai da duk wasu karatuka da fatawoyi na malaman mazhabar zuwa ga Alƙur'ani da hadisi. Don haka sai ya zama su ne suka fi tsayawa akan shauran mazhabobi. To shikenan Magarib suka ce to shikenan mun yadda da shauran guda uku, mun yadda da Shafi'iya, mun yadda da Hanafiya, mun yadda da Hanabila, amma mu mun ɗau Malikiya. Da haka da ita za mu yi aiki a kotuna, a salloli, a tsarki, a kome mazhabin imamuna Imam Malik za a yi. Da haka a aƙida ta tauhidi, sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala, abin da ya wajaba da abin da ya koru, suka ce Maturidiya, Ash'ariya, mazhabu ahlil hadisi, duka waɗannan yardaddun mazhabobi ne na aƙida. To da haka suka ce to mu mun ɗau Ash'ariya fi aqdi al-Ash'ari wa fiqhi Malikin wa fi tariqatil Junayd as-Saliki. Wato mun ɗau aqida Ash'ariya, mun ɗau fiqhu mazhaba ta Malikiya, sannan kuma sulukin mu na Sayyidu Da'ifa ne Imamu Junayd, wanda wato an ce suluki wanda yake irin na asadal malamatiya kenan, waɗanda ba sa irin abubuwa na shaɗahatu, abubuwa da suka kauce wa shari'a. In ka gansu zaka gansu komai suna kwaikwayon yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya abu su aikata. Yace ilmuna haza mushayyadun bil kitabi was sunnati, ilimin mu wannan an karfafe shi da kitabu da sunna. Saboda haka wannan sai yake ba da tauhidus sufufi, wato sai kaga an samu haɗuwar kai a cikin al'amura.
Idan lamari ya taso sai a tara malamai, sai malamai su zauna sai su ba da fatawa a kai. Da haka issue ɗin coronavirus da ya zo, COVID-19, sai ya zama ana samun rabuwar kai saboda babu irin wannan lajinar. Gashi dai muna da majalisi na fatuwa, to amma sha'ani na bita da kulli da ƙungiyanci, saboda haka da ƙungiya suka ga shugabancin fatawa ba su suke yi ba, to aka dinga bita da kulli, sai da aka ƙirƙiro da wasu abubuwan da za su kishiyanci ita majalisar fatawa ɗin ta ƙasa. An fahimta? Aka ƙirƙiro wani Supreme Council, an fahimta, wanda zai zama ya kishiyanci wancan, wanda aikin da majalisar fatawa ɗin yake shi ma Supreme Council ɗin shi aka yi. Kuma da aka tashi Supreme Council ɗin, watakila sai aka sa shugabancin kuma wanda kuma ba ya zama shugabanci kamar na sarauta. Wancan Hay'atul Ibta, Maulanmu a Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini ne yake zaune a kai. Shi kuwa ba wai Najeriya ba, a duniya wannan da maƙiyi da masoyi ya san a duniya yau yana cikin wanda suka wanzu, wanda suka fi sanin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi a ban ƙasa, da maƙiya da masoya sun san haka. Shine yake zaune a kujerar ifta. Amma sai da aka kawo Supreme Council, Supreme Council kuma sai aka saka harkar sarauta a ciki, aka ce kamar tana ƙarƙashin mamlaka ta Sokoto misali. To kaga yadda kuma lamarin sarauta yake, ai ba irin lokacin Shehu Dan Fodiyo ba ne radiyallahu anhu, ko lokacin Shehu Dan Fodiyo, Allah ƙara masa yadda, ga ilimi ga sarauta, an fahimta. Amma yanzu an canza tsarin, ya canza tare da dukkan girmamawa, ba irin wancan sarakuna duk Turawa sun zo sun rarraba su da harkar addini, ya zama na bari ma sun ma fi iya boko akan Arabiya. Zaka samu da yawan sarakunan mu, zaka samu ko abu za su karanta, zaka ga da Turanci ake karanta. Daidai da sanar da ganin watan nan Turanci ake yi, ba Larabci ba, ko ba Larabci ake yi ba. To da haka duk al'amuran mu, ƙasan mu, abinda duk ya jawo hargitsi kenan da hayaniya. Amma da kun ga yadda ake yi, in abu ya taso sai a tara malamai, me za a yi? Na ga aka zo corona, wasu suka ce a yi Juma'a, wasu suka ce ba za a yi Juma'a ba, aka dinga samun rigima. Kuma ya zamana 'yan siyasa masu mulki na siyasa suna shiga cikin harkokin addini, suna yin abu. Yanzu misali, a ƙa'ida da coronavirus ta zo, to matsalan malamai ce kan cewar za a yi Juma'a ko ba za a yi Juma'a ba, shin za a yi sau ko ba za a yi sau ba. Abinda malamai suka yanke dole gwamnati ta bi, saboda a ƙa'ida gwamnati a ƙarƙashin dokar Allah take. A ƙa'ida gwamnati tana ƙarƙashin dokar Allah. Saboda haka sai mun duba shin ita cutar nan yaya take, yaya take. In aka ba da labarinta, to kuma sai mun gani a aikace, mu gani a aikacen haka take. Ku can Turawa da take muku illa da waye, mu haka take, mu ya ƙarfin ta yake a gurin mu, ya tsarin ta yake, har ta kai ƙarfin da mu za a hana mu Juma'a ko ba. Amma kaga haka aka bi kawai, arna daga can Turai suka zo suka ce mana ba mu da lafiya duk mu, ko haka kawai fa lafiyar mu kalau, muna komai. Zaka iya ɗaukan shinkafa ka ɗora a kawai, wani arne daga can America wai ya ce wai ku kwanta, wai ba ku da lafiya. Kuma saboda rauni da ya same mu, haka aka rufe mu, aka cewa mu da lafiya, muka kulle, aka hana mu Juma'a, aka hana mu yin sau, aka hana mu abubuwa haka duk. Me yasa? Saboda rashin. Amma shi maulan mu a Sheikh Sharif Ibrahim Salih Husaini radiyallahu da qadiyan ta zo, an je masa da fatawa akan cewar to ya batun sallar Juma'a da shauransu. Yace ni dai wanda ya dage ya ce sai yayi Juma'a ba zan hana shi. Haka ya ce, ya ce wanda ya dage ya ce sai yayi Juma'a ba zan hana shi ba. Haka aka dinga ka har sai da ta kai saboda wulakanci ana kama limami a ce wai an sa shi sharar gidan mai gari saboda wulakanci da yadda lamarin mu ya yadda lamarin addinin Musulunci ya zama bai da gata a ƙasar nan. Duk kuma ba abin da ya jawo rashin gatan nan babu kamar waɗannan ƙungiyar. Su suka zubarwa da addinin Musulunci kimarsa da waye, saboda sun zo sun ce su ne musulmai, wanda duk ba su ba musulmi ba ne. Su kuma gaba ɗaya ba su iya masala musuluncin da za a yi sha'awa har wani ya karɓa ba, ko kuma su iya kare musuluncin in wani abu ya taso, ba su iya ba. Saboda haka kuma sun musulman wanda suke haƙiƙar musulman duk sun ce waɗannan 'yan bid'a ne, waɗannan kafirai ne, waɗannan mushrikai ne, sun kora kowa, sun bar kansu. Da suka bar kan nasu, suwa sai Allah ya raba kansu. Da Allah ya raba kansu, Su ma waɗannan suka ce waɗannan kafirai ne, waɗannan suka ce waɗannan kafirai ne. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Sai ya zama na fitinar da take junansu. To shikenan, mu kun ce mu kafirai, su baye. Yan Shi'a kuka ce su ma kafirai, yan Qur'ani kuka ce kuma su ma kafirai, saura ku kadai ku ne musulmi. Da kuka zama ku kadai ne musulmi, sai kuma kuka kasu biyu, akwai wata a Jos, akwai wata a Kaduna. Sai ta Kaduna ta ce da ta Jos kafirai ne, su ma ta Jos ta ce da waɗannan kafirai. To yanzu ba kowa kenan, ko ba wanda ya rage, ba musulmi. To waɗannan su suka lalata mana sabgar addini, kuma muddin da su sai dai mu yi haƙuri. Eh, muddin da su izza ta musulunci wallahi sai dai haƙuri. Eh, izza ta musulunci sai dai haƙuri, saboda gaba ɗaya sun kacaccama komai da komai, sun lalata duk abin da suka zo suka tarar mai tsari. Mazhabin Malikiya ake biya ƙasar nan malam, ana tafa tsari mazhabi na Ahlus Sunna wal Jama'a. Ka samu mazhabar da aka yi mata aiki take da gima-giman malamai a tarihin duniya irin mazhabin Imam Maliku da wahala, wanda daidai da kansu mazhabobi guda biyun da suka rasantu, Shafi'iya da Hanbaliya, dukkanin suna da alaka da mazhabin Malikiyar. Imamu Shafi'i almajirin Maliku, shi kuma Ahmad dan Hanbali almajirin Shafi'i ne. An fahimta? To ana girke ana tafi akan wannan mazhaba, aka suka zo suka rusa, suka ce bin mazhaba ba daidai ba ne, kafirci ne, kaza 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 kaza. Suka kuma su sun kasa, sai suka kawo mana ta dan Abdul Wahhab da kuma ta dan Taymiyya. Kaji Imam Maliku yana jin ƙanshin zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Ibn Taymiyya a ƙarni na 7 aka yi shi. Shi Imam Maliku yana ƙarni na 2, shi kuma wannan yana ƙarni na 7. Shi ko wannan Ibn Abdul Wahhab yana ƙarni na 12. Sai kuka sa muka a aje mazhabin Imam Maliku da ya ga waɗanda suka ga sahabbai. Ya ga waɗanda suka ga sahabbai, sai kuka haɗa mu da wannan mazhabin Ibn Abdul Wahhab, kuka ce wai shi za a bi a tauhidi, aka raba mu da nan Imam Abu Hasan Ash'ari, Imam Ahlus Sunna. A mazhabi kuma na sauran karatu, duk abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa shine kowa zai tafi a kansa. To wannan duk shine asalin matsala, shine asalin rikicewar al'amuran addini. Amma kaga yadda ake, Imam Malik ya ce haka muke a zamanin mu, in mas'ala ta zo wadda ba a san hukuncin ta ba, sai a tara malamai, haka tara su sai su yi fatawa. Abinda aka yi fatawa sai a ce gashi, kuma wanda ya ratse to gwamnati sai ta yi masa hukunci. Bayan an haɗu an yi ittifaki kan abu kaza shi za a sanar, to baka isa ka fita kuma ka je ka faɗi saɓanin haka ba bayan an yi ittifaki, in kai kuma za a hukunta ka. To kaga ko za a samu zaman lafiya. To wasu ka ce abin nufi da kasaratu su'ali nan da manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa shine wato yawan tambayan mutane dukiya, roƙo kenan, yawan zuwa roƙo, yawan naci a gidajen mutane kai sai an baka, kuma roƙon na istiksari, neman tara abin hannu, ba wai larura ce ta kama ta yadda ka shiga halin da za ka yi roƙon ba. Halin da za ka yi roƙon kuma manzo Allah ya faɗi su sallallahu alaihi wasallam, halaye ne guda uku ko? Yawwa, mutumin da faƙa ta same shi har mutum uku daga mutanensa masu hankali suka ce kai wane yana cikin masiba, to wannan ya halatta ya roƙo har ya samu abin da zai tsaya iwaman min aishi. Akwai kuma wanda shi kuma yana da shi, yana da komai, sai ja'iha irin gobaran nan, irin musibar gobaran nan, Allah ya kiyaye mu, wanda za ta zo lokaci ɗaya ta mai da mutum zero.
Amin.
To irin wannan ja'iha sai ta same shi, manzo Allah ya ce to wannan shi wa fa halatu lahul mas'alatu. Sai na uku kuma rigima ce tsakanin wane da wane akan bashi, sai wane ya ce to ni zan biya. To wannan da ya ce zai biya ya halatta ya yi roƙo, ya nema a tara kuɗin da za a biya a kashe wutan nan, ba ne. An fahimta? Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da Qabisatu, ya ce banda waɗannan guda uku, duk roƙon da ba waɗannan, maroƙin da ba waɗannan guda ukun ba, to ya sani dukiyar haram ce ma'abocinta yake cinta a matsayin haram. Fa ma siwa hunna mil mas'alati ya Qabisatu suhutun ya akuluhu sahibuhu suhutan. Duk wanda yake roƙo ba wannan ukun mu, manzo Allah ya ce da shi da mai cin haram da mai cin rashawa to duk ɗaya suke. Kuma zai tashi wa fi wajihi wa laysa fi wajihi mus'atul hami. Ran alkiyama mutum zai tashi a fuskar sa babu ko yanka ɗaya na nama, ƙwarangwal fuskar sa za ta tashi. Duk wanda ka gani a kiyama a haka ka san mai roƙo ne.
An fahimta? Kakka saba wa kanka da roƙon mutane. Ka yi ƙoƙari ka yi duk abin da za ka yi na sana'a don ka kare mutuncinka. Saboda haka Imam Malik ɗin da ya ce shi wannan kasaratu su'ali ɗin, ma'ana yawan tambayoyi waɗanda wato kai tambayar da kai bata shafe ka ba, ko ba ta tsinana maka komai ba, amma kai Allah ya jarrabe ka sai ka ji me wane yake ciki, me wance take ciki. Wannan masifa ce, Allah ya kiyaye mu. An fahimta? Duka an fassara kasaratar su'ali da waɗannan wanzu yawan tambayoyi wanda ba za su faru ba ko marasa ma'ana. An fassara da roƙo kamar yadda aka fassara da tambayar me mutane suke ciki, bi haisu yu'addi ila kashfi auratihim wal ittila'i ala masawi'ihim, ta yadda zaka ji aibobinsu da kuma lallai sai kayi tsinkaye an gaya ma wata mummunar ɗabi'a ta wani. Wannan misalin faɗin Allah da ya ce wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada ku dinga tajassus, wato binciken aibu kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Da haka wasu da an fassara kasaratar su'ali da wannan. To da haka Imam al-Qurtubi ya ce wal wajhu, abin da za a yi kawai, abin da ya kamata, hamlul hadisi ala umumi, a fassara hadisin duka, a ce ya ɗauki dukan, a bar tambayar mara ma'anar, a bar yawan roƙon, sannan kuma a daina tambayar, a daina binciken me mutane suke ciki, me wane yake yi, wai wane da wane me suke yi, su wane da wane me ya kakka da wannan bala'i ne da masifa. Duk zantuka ne za su cika maka ciki marasa ma'ana, kuma bala'in da zai haifar maka kullun zaka dinga ganin mutane ba su da kirki, ko ba za ka taɓa bari a yabi wani ba, saboda kai an kama labarin aibinsa. Wannan masifa ce. Duk wanda aka yaba a gunka, to kai sai ka ce a'a, saboda haka za ka rashi wata kyakkyawar ɗabi'a wadda ake ce mata kyautata zato ga bayin Allah. Kyautata zato, saboda kai kullun cikinka ya cika da labaran mutane na aibu. An fahimta? Wane shari kaza yake, kai wane an ce kaza, ai na ai shine yake kaza, yake kaza, yake kaza, ai wane kaza kaza, ai shi sai dai matsalarsa kaza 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 kaza. Wannan ka shiga masifa. Wanda aka jarrabe shi da wannan, in bai sa'a ba, ba zai cika da imani ba. Allah kiyaye mu. Tatabbu auratin nasi, Allah kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Ibn al-Arabi al-Maliki ya ce wannan ayar la tasalu an ashiya in tubuda lakum tasukum, ya ce wasu mutane gafalallu, kamar yadda ya faɗa, sun zaci da wannan ayar tana nuni a saharancin tambaya akan nawazil, abubuwa da suke faruwa, kamar yadda muka ce irin coronavirus, halaccin yin sallar juma'a a cikinta, halaccin yin wannan haɗa sahu da shauransu, irin waɗannan su ake cewa nawazil. Wani abu da bai faru a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bai faru a zamanin sahabbai ba, a san menene hukuncin da za a masa ba, ya zo dole a zamanin ya zo muku, ku za ku yi haɗu ku yi fatawa akan me halaccin sa a musulunci. Yace to wasu sun yi itikadin cewar haramun ne a yi tambayoyi akan irin wannan sai an jira abin ya faru. Sai ya ce walaisa kazalika, kuma abin ba haka ba ne, domin ita wannan ayar ta sarraha cewar tambayar da aka hana shine tambayar da in an yi ta kuma amsar da za a bayar ƙarshe nadama za ta faru cewa dama ba a yi tambayar ba. An fahimta? Babu kuwa nadama ko babu ɓacin rai cikin amsa tambayar nazila. Ina fata an fahimta. Don haka yana kore wannan magana. Imamul Qurtubi ya masa wato ta'aqibi, ya ce maganar da ya ce wasu mutane rafkanannu, wannan Abubakar ibn al-Arabi wato ya dan kausasa harshe. Yace wa innama kana al-aulabi an yaqula zahaba qaumun ila tahrimi as'ilatin nawazil, ya fi dacewa ya faɗi haka. Yace lakinnahu jara ala adati, sai dai Abubakar ibn al-Arabi dama an san shi da dan zafin harshe. Yace abin da yasa muka ce bai dace ya faɗi waccan maganar ba, domin akwai salaf tun daga sahabbai da suke kin irin wannan. An fahimta? Kaga kuwa an yayi nauyi ka ce rafkanannu. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, Shi saboda zafinsa ba, halla ana yake ga wanda zai yi tambayar abin da ba a taɓa yi ba, abin bai zo ba. Imamu Darimi ne ya faɗa ka cikin Musnad nasa. Kuma Zaid ibn Thabit, Allah ya ƙara masa yadda, sahabin Annabi, ya kasance in aka tambaye shi akan wani lamari sai ya ce, to wai abin nan da ka tambaye ni ya taɓa faruwa? In aka ce masa eh ya faru, ai a guri kaza da kaza akai kaza akai kaza, to sai ya ba da amsa. In kuma aka ce masa a gaskiya dai ba a taɓa yi ba, kawai dai tambaya muka idan abin in ya faru mu san me za mu, sai ya ce fazaruwa ta ya kuna, to ku bari abin ya faru sai a ba da amsar. Haka yake faɗa. An fahimta? Yawwa, haka Ammar bin Yasir, Allah ya ƙara musu yadda, shi da mahaifinsa. In aka tambaye sai ya ce to hal kana haza, to an taɓa yin wannan abin da ka tambaye ni? In suka ce a, sai ya ce to da una ta ya kuna, ku bari sai abin ya faru. Fa iza kana tajashamna halakum, in ya faru to sai mu kallafa wa kanmu yadda za mu nemo amsar da za mu ba ku. Ina ba ta fahimta. To kaga kenan cewar wasu mutane rafkanannu sun kallafa kansu, kaga wannan yayi nauyi saboda akwai sahabban da su ma suke kan waccan tafiyar. A sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce ban taba ganin mutane mafi alhairi kamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace gaba ɗaya tambayoyin da suka yi masa tambayoyin 13 har akai har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fati, ya ce tambayoyin 13 duk suna Qur'ani. Yas'alunaka ani shahril harami qitalun fi, wa yas'alunaka anil mahid, ko yas'alunaka ma za yunfiquna, ko wa yas'alunaka anil yatama qul islamu, ko yas'alunaka anil khamri wal mais, yastaftunaka fin nisa, ko sannan yastaftunaka qul illahu yuftikum fil kalala. Haka dai tambayoyi, wa yas'alunaka anil Anfal qul al Anfal lillahi war rasul, ko guda 13. Da haka ya ce gaba ɗaya tambayoyin da suka kenan ga suna a cikin Alƙur'ani. A Hafizul Magharibi Ibnu Abdul Barri ya ce tambaya a yau ba za a yi zargi a kansa ba, saboda ai halacci ba zai sauka ba, haramci ba zai sauka ba. An gama. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, ko wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Yau ba abin da za a dan kayi tambaya ba za a haramta abin da yake halal ba, kamar yadda dan kayi tambaya ba za a halatta abin da yake haram. An fahimta? Amma lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambayar ka za ta iya jawo abin da da halal ne kuma sai a haramta. Ina ba ta fahimta. Dan haka wanda di yayi tambaya dan neman fahimta, dan kwaɗayin ilimi, dan kore rashin sani ga barin kansa, dan bincike kan ma'ana wadda ya wajaba ya tsaya a kanta a cikin addininsa, to babu laifi a kansa, domin warakar mara sani ya yi tambaya. Wanda kuma duk ya yi tambaya ta ta'annuti, ta musu, ba neman fahimta ba, ba neman sani ba, to wannan tambayar kaɗan ɗinta bai halatta ba, kamar yadda mai yawanta bai halatta ba. Allah ya ce wa in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum. Al-Qurtubi ya ce kamar akwai gumudi a cikin nan, domin a farkon ayar an hana tambaya, nan kuma sai aka halatta. An ce la tas'alu an ashiya, nan kuma aka ce wa in tas'alu an hina yunazzalu alqur'anu fa abahu lakum. Anan sai aka halatta musu yin tambaya. Yace to sai aka ce abin nufi akwai mudaf da aka shafi, ko ya faɗi iddata, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, ko ya faɗi iddar almutawaffa anha zawjuha, wadda mijinta ya wafati, ko wallazina yutawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Kaga wata 4 da kwana 10, ko? Saboda haka mutawaffa anha zawjuha kenan. Akwai kuma iddan mai ciki, Qur'ani ya faɗa, ko wa ulatul ahmali ajalahunna an yada'ana hamlahunna. To amma bai faɗi iddar waɗanda suka ɗebe tsammani daga al'ada ba da kuma wadda bata fara al'ada ɗin ba, har sai da suka tambaya. Da suka tambaya sai Allah ya ce wallahi ya isna min al-mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahid. Saboda haka sai Allah ya ba su amsa da suke tambaya. To irin waɗannan tambayoyin Allah ya ce Ba laifi in kun yi su lokacin da ake saukar da alƙur'ani, sai a bayyana muku amsar su, a gaya muku abin da yake katari a cikin amsar. Allah ya ce afallahu anha. Afallahu anha ɗin nan ya ɗauki cewar Allah ya yafe muku tambayoyin da kuka yi na baya, domin waccan tambayar da aka dinga wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da na Umar Allah ya ƙara masa yadda, sai da ya fahimci alamar sosuwar rai a fuskar shugaba alaihi salatu wasallam. Ma'ana ya fuskanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan tambayoyin da ake baya jin daɗin su. An fahimta, akwai alamar sosuwar rai. Da haka sai na Umar ya maza ya taso ya durƙusa gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce raditu billahi rabban ko wa bil Islami dinan wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan. Da haka da ya faɗi haka, to sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari aka daina tambayar. Amma su wasu sahabban ba su fahimta ba, sun ɗauka cewa kawai a yi tambaya. Amma manzo Allah ya ce duk abin da za ku tambaye ni indai ina nan zan ba ku amsa. To su wasu sai suka lura, ba su lura ba, shi kuma sai na Umar sai ya lura. To kenan tunda hatta kai akwai sosuwar rai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kan tambayoyin, to lallai ana buƙatar yafiya kuma daga Allah. To Allah ya ce afallahu anha, abin da aka yi na baya an yafi. Ina ba ta an fahimta. Yawwa, anil mas'alati allati salafat minhum, yawwa, tambayoyin da suka shuɗe da gare su. Wakila aka ce anil ashiya allati sa'alu anha min umuril jahiliyyati wa ma jara majraha, an yafe musu tambayoyin da suka dinga yi na al'amuran jahiliya da wadda ta gudana magudanarta. Duk da wasu sun kalli kalmar al'afu da ma'ana attarku. An fahimta? Wato kada ku dinga yin tambaya an ashiya a afallahu anha, ga abubuwan da Allah ya riga ya batta ya shiru bai gaya muku cewa halacce ko haram ba. Wannan ma muhtamali ne. An fahimta, zai ɗauka, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin da Sa'alabatul Kushanni ya rawaita, Jursu bin Nashir ko, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai inna Allaha farada fara'ida fala tudayyi'uha wa harrama ashiya'a ko fala tantahikuha wa hadda hududan fala ta'taduha ko wa sakata an ashiya'a rahmatan lakum min ghairi nisyanin fala tabhasu anha. Allah ya farlanta farillai, kada ku tozarta ta ko, ya haramta wasu abubuwa ya haramta su, kada ku keta su, ya iyakanta iyakoki kar ku ƙetare, sai yayi shiru yayi kawai ga wasu abubuwa dan rahama gare ku ba dan ya manta ba. To kada ku dinga bincike a kanta, kar ku je garin bincikowa a kuma haramta muku. Ba mantawa Allah Tabaraka wa ta'ala yi ba. Da haka shine na aka ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mine la tasalu an ashiya'a, kada ku dinga tambaya ga abubuwan da afallahu anha, Allah yayi shiru ya batta gare ku dan jin kai gare ku ba dan ya manta ba. Kada ku dinga tambaya akai kuma tambayar da za ta jawo kuma a haramta muku, ko abin da da ba a farlanta muku ba a farlanta muku. Shi ko shugaba alaihi salatu wassalam, Allah ya gaya mana mai tsananin jin kai ne gare mu, mai tsananin tausayi gare mu ne, kuma duk abin da zai wahalshe mu baya so. Sallallahu alaihi wasallam, duk abin da zai wahalce mu baya so. Da haka ko sallah da ya fito ta dare ya ga sahabbai ana taruwa, dan tsoron ka a farlanta mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya daina fitowa. An fahimta? Dan ka a ya ce ina tsoron inni kashitu an tufrada alaikum salatul layl, na ji tsoron ka a farlanta muku sallar dare ko ba za ku iya ba. Da haka duk abin da yake nauyi a cikin shari'a, don Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin yadda za ya sama wa al'ummarsa sauƙi. To Allah ya ce qad sa'alaha qaumun min qablikum thumma asbahu biha kafirin. Abin da yasa akwai wasu mutane gabaninku da suka dinga tambaya irin haka kuma suka kafirce mata. Misali, mutanen Annabi Salu suka ce a kawo musu taguwa. Ko? Tambaya suka ce, ya ce to me kuke? Suka ce dutsen nan ya haifi taguwa. Shine abin da suke so. Aka yi musu kuwa, dutse ya haifi taguwa. Aka gaya musu to dutse ga sharuɗan taguwar, ga sharuɗanta. Amma ya aka yi? Asbahu biha kafirina. Ko? Haka mutanen Annabi Isa suka nemi alma'ida. Suka ce a sauko musu da kabaki daga sama. Aka sauko musu, Su ma suka kafirce. Ya aka yi aka mai da su birrai. To da haka nan Allah yana gargaɗi daga abin da ya faru cikinsa na daga waɗanda suka shuɗe daga al'ummatai. Duk da haka wani zai iya cewa to yanzu abin da aka faɗa na cewar an ƙi yawan tambaya da hani a kansa kamar ya ci karo da faɗin Allah ta'ala fas'alu ahlaz zikiri in kuntum la ta'lamun. Abin da baku sani ba ku tambayi ma'abota sani su gaya muku. To ya za a haɗa wannan la tas'alu an ashiya da kuma fas'alu ahlaz zikiri? Nan an ce ku yi tambaya, nan kuma an ce ku yi tambaya. Ya za a haɗa waɗannan ayoyin guda biyu? Amsa shine a nan abin da Allah yake umartar bayinsa da shi shine abin da ya tabbata wato wajabcinsa, wanda wajibi a kansu su yi aiki da shi, da kuma wanda hani ya zo cikinsa, wanda ba a bauta wa Allah ta ba, wanda Allah bai sa bayi su yi bauta da shi ba, bai ambace cikin littafinsa ba. To shi ake magana. Can abin da yake wajibi ka sani, wajibi ka bauta wa Allah, tsarki, sallah, azumi, zakka, hajji da shauran abin da yake wajibi a kanka ka bauta Allah da shi, to wannan kai tambaya a kansa shi ake magana, fasalu ahlaz zikiri in kuntum la ta'lamun. Nan kuma la tasalu an ashiya, abin da ba a wajabta ma ba, ba za a tambaye ka ba, ba zai tsinana maka komai a addinin ka ba ko a duniyar ka, to wannan shine ake cewa kada a yi tambaya a kansa. Wancan maganar da muka yi ta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya so a wani abu da ba a farlanta ba wani ya je ya tambayo tambayar da za ta jangwalo a farlanta. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ya ce inna a'zamal muslimina fil muslimina jurman man sa'ala an shay'in lam yuharram ala muslimina fa hurrima alaihim min ajli mas'alati. Manzo Allah sallallahu ce babu wanda yafi wannan musulmin laifi shine wanda ya tambaya kan wani abin da ba a haramta ba, sababin tambayarsa da yayi sai aka haramta, to babu wanda ya kai wannan laifi. Ina ba ta mu kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ga sahabbai haka duka dan a dinga tsakaitawa cikin a tambaya din. Raddi ga kadariya wanda suke ganin cewar ai gashi Allah ya ce la tasalu ana shay'in tubu lakum tasukum, ma'ana za ku yi tambaya, in kuka yi tambaya, tambaya sai ta jawo a halatta muku ko a haramta muku. An fahimta? To sai suke ganin cewar ai wannan gashi nan, gashi ai sababi ya jawo, da abun ba Allah bai wajabta ba, amma ga waɗanda suka jawo ya wajabta. An fahimta? Su ƙadariya suna ɗaukan wannan dan su taimaki aƙidarsu. To a wannan kuwa babu wani abu da za su yi riko da shi su kafa hujja, domin Allah Tabaraka wa ta'ala wato mai iko ne akan komai kuma masani ne da komai. Sababin da abin da ya jawo din duk aikin Allah ne tabaraka wa ta'ala. Sai dai hukuncin Allah da ƙaddara Allah ta ƙadarta ta hukunta abu kaza ba zan haramta shi ba sai lokaci kaza, lokacin da wane ya tambaya akai sannan haramta. Abu kaza ba zan farlanta ba sai lokacin da wane ya tambaya. Ba wai tambayar wanan ce ta sa Allah a lokacin ya haramta ba, ko kuma tambayar Allah ya sa a lokacin ya wajabta. A'a, dama can Allah ya tsara za a yi haka. An fahimta? Yawwa, da shi mai tambayar da tambayar da sababin duk suna cikin ƙada'in Allah da ƙadarinsa, kuma ƙada ma ƙada wa fasala ma fasala. Tuni ya hukunta abin da ya hukunta, ya rarrabe abin da ya rarrabe tun gabanin ya halicci halitta da ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000 tabaraka wa ta'ala. Na ga kaga ba wani abu da za su yi riko da shi wajen kafa hujja da shi a wannan ayar, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta haka tuni. Saboda haka idan tambaya ta faru da an yi, Allah zai farlanta, domin shi tambayar shi zai zamo abin da zai wajabta a haramta, kuma shi ne dalili. Misalin haka kuma yana da yawa. Shi kuwa la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. To wannan shine wato dan karatun da muka kwana a kansa jiya a wannan ayar. Lokaci yayi ko da shawara? To Allah ta'ala ya ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hami. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma ja'ala Allahu min bahiratin, Allah bai shar'anta wata dabba da ake ce mata bahiratu ba. Wannan ba shari'a ba ne abin da ake yi wa dabbobin, wato wasu ɗabi'u ne a zamanin jahiliya ake yi da dabbobi. Akwai dabbar da suke ce mata bahiratu, akwai sa'ibatu, akwai wasilatu, alaha, akwai hami. Waɗannan dabbobin duka wasu dabbobi ne suke cika wasu sharaɗai, sai a sa musu waɗannan sunayen, kuma da sunan bauta suke yi. To sai Allah ya ce ban shar'anta wannan bautar ba, ba bauta ba ce, ban shar'anta ba, kuma ba daidai ba ne yin haka. Ita bahiratu an yi maganganu, ba wacce ba a yi saɓani, ko wacce an faɗi maganganu da yawa akan wacce ce bahiratu, wacce ce sa'ibatu, wacce ce abu ba. Sai Ibn al-Musayyib akhirul mutaqaddimina ya ce ita al-bahiratu ita ce wadda ake hana, ake tsare hantsarta ga gumaka. Wato hantsarta ta gumaka ce, ba wanda zai sha. Ɗaya daga cikin mutane la ya taliwa, hiya allati yumna'u darruha lidawagiti fala ya talibuha ahadun minan nasi. Ita kuma sa'ibatu ita ce wadda suke barinta a ce an bar wa gumakansu, ita ce sa'iba, ta gumaka ce. Wasu suka ce albahiratu a larabci ita ce taguwar da aka tsaga mata kunnanta. Zaka ce bahartu uznan naqati ai shaqaqtuha shaqqan wasi'an. An fahimta? Shi wannan tsaga da za a yi mata a kunne alama ce ta cewa an batta ta zaga gari, ba wanda zai yanka ta, ba ta kowa ba ce, ta iyayen gijinsu ce. An fahimta? Ibnu Ishaq ya ce albahiratu hiya ibnatu sa'ibati, ita bahira ‘yar sa'iba ce, ita kuma sa'iba ita ce taguwar da wato ta dinga haihuwa, ta dinga haihuwa sai da ta jero mata 10 ba namiji a tsakani. An fahimta? ‘Ya'ya mata 10 ta haifa babu namiji, namiji bai shiga tsakani ba. To wannan da taguwa ta kai wannan limit ɗin, to lam yurkab zaharuha, bayan daina hawanta. Eh, ba wanda zai ƙara hawa bayanta. Kuma ba za a ciri gashinta ba, kuma ba za a sha nononta ba. Wanda kawai ake tatsowa nononta sai baƙo, shine kawai za a bashi. An fahimta? Saboda haka idan ta ƙara haihuwan mace bayan 10 nan, ta 11 kenan, to sai a keta kunnanta. To da ita da uwar wannan ta 11 duk sai a ba su su ta zagawa. An fahimta? Ita wannan sa'iba, ita kuma wannan ibnatu sa'iba. An fahimta? Wannan yadda Ibn Ishaqa ya fassara ta kenan. Fassarar da Imamu Shafi'i ya wadda na ga wasu malaman tafsiri suka ɗauka ita ce, ya ce idan taguwa ta haifi ƴaƴa 5 duka mata, to sai a keta kunnanta, to ta zama muharrama, ba wanda zai taɓa ta. An fahimta? Saboda haka akwai ita kuma wasilatu, akwai ita kuma hamu. Imamu Malik ya ce mutanen jahiliya sun kasance suna ‘yanta raƙuma da tumakai, wato sai a ce an ‘yanta su, to aka ‘yanta su sai a sa musu wannan sunan. To da haka ita hamu daga ibulu take, ita kuma wasilatu daga ganamu take. Ina fata an fahimta. Da haka ya ce wa ammal wasilatu fa minal ganami, ita wasila daga tumakai take. Idan aka samu tinkiya ta haifi mace, ta kuma haifar mace, to shikenan sai yabuwa, ai ɗallaku bila qaidi, sai a sake ta ba ɗauri, ta zagawa. An fahimta? Haka Ibnu Uzaizin ya ce shi ma alwasilatu fil ganami, ita alwasila a cikin tumakai ake samun ta. Idan akuya ko tinkiya ko akuya, in akuya ta haifi ciki 7, to shikenan sai a duba a gani, idan na bakwan namiji ne, to shikenan sai a yanka shi, maza da mata su ci. Idan kuma mace ta haifa, to shikenan sai a batta a cikin tumakai, ba za a taɓa ta ba. Idan kuma ta haifi biyu, mace da namiji, to sai a ce wasalat akaha falam tusba limakaniya. Bayan ta haifi 7, a na bakwan kuma sai ta haifi biyu, mace da namiji, sai a ce wannan ta sadar da ɗan uwanta, da haka ba za a yanka ta ba saboda matsayinta.
Da haka kuma naman ta haramun ne mata su ci. An fahimta? Da haka shikenan ita ake ce mata alwasila ita wannan. To duk wannan a zamanin jahiliya suke yi. Allah Tabaraka wa ta'ala bai ya ce ban shar'anta wannan ba, dan haka ba addini ba ne. Yawwa, wasu sun yi fassarorin daban-daban ba irin wannan. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga Amr ibn Amir al-Khuzai yana jan kayan cikin sa a wuta. Yace saboda shine farkon wanda ya fara kawo waɗannan ibadun, ya ɗauko su ya kawo su. Ma'ana shine farkon wanda ya fara canja addinin da Larabawa suke kai na Annabi Isma'ilu alaihi salam, shine farkon wanda ya fara. Manzo Allah ya ce shine huwa awwal wa kana awwal man sayyaba sawa'iba. Saboda haka a wata riwayar manzo Allah zai ce Amru dan Luhai dan Qama'ata dan Hindifa dan uwan Bani Ka'ab, ya ce na gan shi yana jan kayan cikinsa a cikin wuta. Manzo Allah sai ce har yana duk halin da ƴan wuta suke ciki na bala'i, amma yana damun su da warin da yake da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ukusumu, kuma na ga yana kama da kai. Ya Rasulullah, ya ce ina tsoron kada kama da ni da yake cutar da ni. Manzo Allah ya ce a la, kamar da kuke da shi ba zai cutar da kai ba, innaka mu'minun wa huwa kafirun. Yawa, shi kai mumini ne, shi kuma kafiri ne. Yace innahu awwalu man gayyara dina Isma'il, shine farkon wanda ya fara canja addinin Annabi Isma'il. Wa bahara al-bahirata, shine farkon wanda ya fara tsaga kunnan taguwa. Wa sayyaba sa'ibata, shine farkon wanda ya fara sakin tumakai da akuyoyi, ya ce wannan ta haifi 'ya'ya bakwai a batta, wannan ta haifi kaza a yi mata kaza wannan. Wa hamal hami, shine farkon wanda ya fara wato sakin, ya fara hamal hami. Shi kuma su kuma ɓangaren dangin raƙuma ne, su kuma a cikin su ne ake musu wannan. In raƙumi yayi kaza, ma'ana kamar raƙumi wai idan ya daina wato bibiyan taguwa, to shikenan sai a ƙyale shi a sake shi. Ko kuma a'a, in ya wato ta dalilinsa aka haifi taguwa 10, to shi ma sai a ƙyale shi, ne hami din, wala hamin din. To shine farkon wanda ya fara tsago waɗannan sunayen. An fahimta? Yawwa, saboda haka shi Amr ibn Luhai din ya fita daga Makka zuwa Sham, da ya dawo yana hanyar dawowa a wata ƙasa, wato ƙasar Balqa. A wannan lokacin wanda suke zaune a gurin ana ce musu Amalik, ƴaƴan Amliku ko kuma Imlaku, ɗan Lawizu, ɗan Samu, ɗan Nuhu. Sai ya gansu suna bautar gumaka, sai ya ce musu wannan me kuke bautawa wannan abubuwan? Suka ce ai gumaka ne muke nema, in muna son ruwan sama gunsu muke nema, in muna neman taimako gunsu muke nema. Sai ya ce to ni ma ba za ku dan bani gunki ba da zan tafi da shi ƙasar Larabawa su ma su dinga bauta masa? Saboda haka suka bashi gunki, wannan gunkin da ake ce masa Hubalu. Saboda haka sai ya gabato da shi Makka ya kafa shi, shikenan mutane aka dinga bautawa shi wannan gunki Hubalu din. Saboda haka har dai Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saukar da ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi sai dai kafirai, kafiran Quraysh kenan da Kuza'ata da mushrikan Larabawa suna kirkirar wa Allah Tabaraka wa ta'ala ƙarya da cewar wai Allah ne ya umarce su su dinga haramta waɗannan dabbobin. Suna riya cewar suna aikata haka dan samun yardar ubangijinsu, kuma a cikin biyayyar Allah suke a wannan wato wannan ibadar da wannan haramta kansu waɗannan dabbobin suke. Ita kuwa biyayyar Allah ana saninta ne daga faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba su da kuma faɗi daga Allah akan wannan ibadar da suke yi. Da haka Allah ya ce wannan suna ƙirƙirar wa Allah ƙarya ne. A wani gurin Allah yake faɗa wa qalu ma fi buduni hadhihi al-an'ami khalisatun lidhukurina wa muharramun ala azwajina wa in yakun maitatan fahum fihi shuraka sai yajzihim wasfahum. Ko a wani gurin suna cewa abin da yake cikin waɗannan dabbobin to na maza ne kawai, banda mata. Idan kuma mushe ne sai a ce to duk za a haɗu da mazan da matan za a haɗu a ci. Allah ya ce zan saka musu abin nan da suka dinga yi na ƙarya. Innahu hakimun alim. Ko a wani gurin Allah yana qul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin faj'altum minhu haraman wa halala qul Allahu adina lakum am ala Allahi taftarun. Allah ne ya yi muku yarji ko ƙarya kuke wa Allah? A ina Allah ya ce tabaraka wa ta'ala ku yi haka? A wani gurin ya ce samaniyata azwaj min ad-da'an ithnaini wa min al-ma'az ithnain. Ko qul azzakaraini harrama Amil unsayni amma ishtamalat alayhi arhamul unsayni, har a gaba ya ce wa an'amul la yadhkuruna ismallahi alayhi habtira'an alayhi, da wasu dabbobin da wato suka ba sa ambatan Allah dan kirkirar ƙarya sun ce Allah ne ya ce su haka. Duka Allah ya bayani akan wannan. Da haka duka abubuwa ne na jahiliya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya karyata su akan haka. Walakin allazina kafaru yabtaruna ala allahi alkaziba, ko wa menene, wa aktharuhum la yaqiluna. Yawa yawan su kuwa ba su da tunani, ba su da hankali. Anan muka kwana ko lokacin yayi to yayi mu tsaya ko alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amin.